Jama'a, ana ci gaba da shirye-shiryen komawa yaƙi tsakanin Jamhuriyar Musulunci, ƙasar mamaya, Amurka, yaƙi wanda ake ƙoƙarin a koma karo na biyu, ko in ce karo na uku, tunda a can can baya an yi yaƙin da aka ɗau wajen kwana 12 ana yi tsakanin ƙasar mamaya da ita Iran, wanda daga bisani aka dawo wannan yaƙin wanda aka yi shi na biyu, wanda aka yi shi tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran da Amurka da ita ƙasar mamaya, wanda a yanzu haka ake ƙoƙarin a koma karo na uku tun bayan dawowar Donald Trump daga China, inda ya je gana da su shugaban ƙasar China Xi Jinping, aka tattauna abubuwa da dama. Kuma kamar yacce al'umma ta sani, zuwan Trump China ya je ne, babban maƙasudin zuwansa China shine akan ƙasar Iran. To abubuwan da yake nema a Iran ɗin kowa ya sani, a China da ta dafa masa akan lamarin ƙasar Iran, kowa ya san cewa bai samu abin da yake so ba, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya tana ci gaba da hura wuta, hura wuta sosai fiye da yacce ba kwa zato. Netanyahu yana ci gaba da hura wuta yacce za a dawo yaƙin nan. Duk da dai a yanzu haka ƙasar Saudiyya ta fara wani tunani, hankali ya fara zuwa wa gwamnatin ƙasar Saudiyya, suna ƙoƙarin yacce za a su haɗe kai gaba ɗaya ƙasashen Jaziratul Arab ɗin nan su dunƙule su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a kafa wani yarjejeniya wanda zai zamana an sa wani yarjejeniyar da ba wata ƙasa da za ta yaƙi wata ƙasa, ba wata ƙasa da za ta fara yaƙar wata ƙasa. Ya zamana sun yi haɗin gwiwa kamar yacce ƙasashen Turai suka yi, ya zamana Jaziratul Arab a kanta ya haɗe ta dunƙule waje ɗaya. Wanda kuma irin wannan haɗin kan da Saudiyya take ƙoƙarin ta samar a Jaziratul Arab abu ne a yanzu mai wahala, saboda sun tirin gini tun zane, sun riga sun bar wannan dabara a baya. Ƙasar mamaya ta riga ta yi ƙarfi, wanda a kowa ya san cewa Amerika ita ta kawo ƙasar mamaya Middle East ta sama mata waje. To ai dama dabarar da aka yi wa Larabawan nan kenan, wanda suka kasa ganewa ko ina tunaninsu ya kai. Wannan ƙasar mamayar, wato Isra'ila da aka kafa musu, ita za ta hana wannan abin, saboda ba Isra'ila ba za ta taɓa bari wannan Jaziratul Arab ɗin su dunƙule ba, in dai ba tsananin sa'a aka yi Allah Ubangiji ya ba su sa'a ba. Saboda ai ita ta zo ne ta wa Amerika aiki, ta taimaka wa Amerika wajen cin arzikin Jaziratul Arab ɗin da sauransu, su hana su zaman lafiya, kada su dunƙule, kada su san kansu. To kun ga tun da Amerika ita ta yi yunƙurin da aka kawo Isra'ila wajen su, ya ƙasar mamaya Isra'ila kenan, ba za su taɓa bari a dunƙule ba. Don aka dunƙule ɗin nan, dole za a fatattake su daga wajen, tunda dama ba wajensu ba ne ba. Sannan Amerika ba za ta dinga samun abin da take so ba kenan. Kun ga yana da wahala, za a samu matsala sosai. Amma kuma in Allah ya sa hakan ta yiwu sun haɗe ɗin, wallahi da sun zauna lafiya, da kuma sun ƙara samun ci gaba sosai sosai. ‘Yan uwa, insha Allahu a taƙaice bari in barku da Asulu Ali Suwaga ku ji ƙarin bayani da akan wannan shirin yaƙi da ake ƙoƙarin yi da sauran abubuwa da za a ji.
Wato jama'a, ana nan ana ta shirye-shiryen komawa yaƙi karo na biyu. A kullum abin da ake shirye-shirye kenan tsakanin ƙasar American da kuma ƙasar mamaya da kuma ita kanta Jamhuriyar Musulunci. Duk masu bibiyan mu, wai maganar a zauna lafiya ko kuma a yi sulhu, duk abin da ba zai yiwu ba ne. Dole ne sai an gwabza. Dole ne sai an gwabza. Dole ne, musamman wannan tafiyar Trump ɗin ƙasar China ya dawo, da kuma yadda ƙasar mamaya take shirye-shirye, da kuma yadda suke kallon yadda Iran take so ta yi mamaya a Middle East, babu yadda za a yi su bar Iran ta yi wannan mamaya, dole ne sai sun yaƙe ta. Amma kun san me abin mamaki? Wannan komawa kashi na biyun fa, ba fa Iran ce take da tashin hankali ba, kuma sannan ba American ba.
Duk da dai akwai ƙasar mamaya a ciki, amma akwai ƙasashen da sun fi su tashin hankali a kai. Su waye ƙasashen? Su ne irin su Turkiya, irin su Dubai, irin su Qatar da kuma irin su Saudiya da dai sauran manya-manyan ƙasashe na Middle East nan gabaki ɗaya sun fi Iran tashin hankali. To ya suke da tashin hankali bayan su suna ɗan dama-dama? Kun san me tashin hankalin su? A yaƙin kwana 40 da aka yi a wannan lokacin, a yanzu haka suke cikin ta wannan ganin wannan yaƙin na ganin cewa duk abin da yaudarar da ƙasar America ta yi musu, da ƙoƙarin za su kare su, da ƙoƙarin suna da makamai, da ƙoƙarin su a yadda suka ɗauka a wancan yaƙin, harbi ɗaya, wato missile ɗaya na Jamhuriyar Musulunci na Iran bai isa ya zo sauka a ƙasashen su ba. Amma a yaƙin kwana 10, kwana 40 da aka yi, sai gashi ƙasashen su sai da ya zama kamar wani ruwan sama, kamar wani ruwan sama ake, babu abin da yake karewa, duk da sun ga yadda ƙasar mamaya ta yi. To me yasa suke cikin tashin hankali a yanzu? Tashin hankali a yanzu su ne sun tabbatar da cewa idan za a yi komawa na bifa, dolen dole, in dai dolen dole babu yadda za a yi su bar ƙasar American ta yaƙi na ita kaɗai, dole sai ta saka su, ko kuma ma in ce ita ce take control da su, ba wai su ne suke control da ita ba. Duk da mun ga ƙasar Saudiya ta fito ta tabbatar da cewa tana so ta fito da wani tsari yadda za a haɗa ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, ya kaman yadda ƙasashen Europe suka yi, ya zamto babu yaƙi a tsakaninsu, babu yadda za a yi wata ƙasa ta yaƙi wata ƙasa, babu yadda za a yi a ajiye yarjejeniya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Saudiya, ba yadda za a yi Iran ta yaƙi Masar, ba yadda za a yi ta yaƙi Qatar da dai sauran ƙasashen nan gaba ɗaya. To mun tabbatar da cewa kuma wannan zaman idan har ya riga ya yiwu, to tsakaninsu da Iran sun riga sun sa wata katanga, ba zai yiwu ba. Amma kuma kun san meye babbar matsalar? Ƙasar mamaya ba za ta taɓa bari ba, sannan kuma ƙasar America ba za ta taɓa bari ba. Sannan kuma yaƙin zai tashi tsakaninsu da Iran zai koma da ƙasar mamaya ne. Ƙasar mamaya za ta dinga yaƙar su ne ga baki ɗaya da ƙasar America daga lokacin da suka bijire. Kuma sannan ba su da shirin da za su kare kansu daga ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ga baki ɗaya yanda kuka tana kai hari Lebanon inda ta ga dama, da yadda kuka tana kai hari Gaza yadda ta ga dama, to za ta iya amfani da manya-manyan jirage domin ganin ta kai musu hara. Kuma sannan tana da sirrinsu, komai nasu, asali ma matakan tsaro nasu su ne ita take juya musu. To kun ga barin Iran ko kuma goyawa Iran nan take ba zai taɓa zame musu nasara ba. Ba zai taɓa zame musu nasara ba. Sannan kuma goyawa ƙasar American ko kuma ƙasar mamaya nan take nan ma ba zai taɓa zame musu nasara ba. Saboda mi? Saboda sun ga yadda Iran take da ƙarfi. Sun ga kuma yadda Iran take da makamai, sannan kuma sun ga yadda aka jijjiga ƙasar American ɗin, kuma sannan aka jijjiga ƙasar mamaya ɗin. Sun gani. Sannan kuma ba su da ƙarfin makamai da kuma ƙarfin kariyan da za su kare kansu. Duk da dai yanzu suna ɗauko hanya, yanzu a ƙasar Saudiya tana ɗauko su, tana ɗauko haɗin kai da Pakistan da waye da waye da kuma ƙasar Turkiya. To amma dole dole duk yanda suka yi ƙoƙarin haɗin kan nan, ba za ta haɗin kai ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda akwai ƙasar Isra'ila da ƙasar mamaya, ƙasar mamaya. Daga zarar sun haɗa kansu fa, to kamar an kori ƙasar mamaya ne kuma an kori ƙasar American ne. Su kuma ƙasar mamaya da ƙasar American idan suka tabbatar da cewa fa kansu ya riga ya haɗu, to za su fasa ne kowa ya rasa. Me yasa nace za su fasa kowa ya rasa? Tunda su sun san sirrinsu, sun san makamansu, sun san iya adadin ƙarfinsu, kuma sun tabbatar da cewa haɗin kansu zai jawo matsala ga ƙasar da ƙasar America take ƙoƙarin karewa, ita ce ƙasar mamaya kenan. Ita kuma ƙasar mamaya ba wai yanzu ba, nan gaba, tun ba yau ba, ƙoƙarinta ta juya ƙasashen Middle East gabaki ɗaya, kamar yadda ƙasar America take juya ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Amma ƙasar Iran ta zo ta yi mata target. To a yanzu a wannan sa'in san da ake yi, duk inda suka juya to suna da matsala. Gwara ma su tsaya ɓangaren American ɗin lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, ko kuma lokacin da ƙasar mamaya ta fusata, a lokacin da ƙasar Iran ta fusata, za ta yi musu da sanyi sanyi. Amma daga zaran sun juya wa ƙasar mamaya, ƙasar American baya, to fa ƙasar mamaya za ta bare ne uban kowa ya rasa. Dama sun ce ba za su tafi su su kaɗai ba. Idan fa suka tashi tafiya, ba su tafi su su kaɗai ba, za su dinga kai muggayen hare-hare ne ta ko ta ina. Zai zama ma sun bar Iran ɗin sun koma kansu. To ya zama dole ne su dawo su haɗa kai domin yaƙar Iran. Yaƙar Iran kuma sun tabbatar da cewa ba nasara za su yi ba. Shi yasa nake gaya muku, ba su da a yanzu ba wai Iran ce take da tashin hankali ba, ba American ce take da tashin hankali ba, su wa'annan ƙasashen su suke da tashin hankali. Sannan kuma su suka jawo kansu. Su suka jawo kansu, amma suna cikin tsaka mai wuya. Kuma sannan za a yi yaƙin. Za a yi yaƙin, kuma duk ƙasar da ta juya aka yi amfani da ita, kuma aka yi amfani da sararin samaniya ta, ko kuma aka yi amfani da ƙarfinta, to fa Jamhuriyar Musulunci ba za ta bar ta ba, za ta dake ta ne iya daka.
Za ta dake ta ne iya daka, za ta dake ta ne. Kuma sannan su kan sun tabbatar da cewa ba za su yi nasara ba, duk da dai suna ganin cewa za su yi nasara idan suka haɗa kai, tunda a wannan karan ana tunanin ba Saudiya kaɗai ba, har Turkiya sai ta shiga. Ba su Qatar, ba su da bai har su Masar sai an gansu tsumu tsumu, saboda daman gabaki ɗaya suna bin maradan Turawan nan ne. Dole za su yi amfani da su su sa ƙarfin su wajen yadda za su yi su tankware Jamhuriyar Musulunci, domin ƙasar America ta ci gaba da juya Middle East yadda take so, ta ci gaba da juya Middle East, kuma ƙasar mamaya ta samu abin take so. Dole ne su haɗa ƙarfin su, amma kuma haɗa ƙarfin nasu za su haɗa, amma ba su yi nasara ba. To shi yasa suke cikin tashin hankali. Kuma sannan su bari su ce za su juya baya nan, kuma ƙasar mamaya za ta ce ta tabbatar da cewa tafiya za ta yi, to za ta fasa, za ta kai hari inda take so ne, za ta kashe, za a iya cewa ma za ta iya kashe shugabanni, za a iya, tunda daman ta san target din, ta san komai, za ta iya kai hare-hare, mahaukatan hare-hare, sannan kuma za a yi mata rubdugu. Ita kuma ƙasar America ita ma za ta ci gaba da taimaka mata, duk da Jamhuriyar Musulunci ba shiru za ta yi ba, za ta yi ƙoƙarin kare su. Amma yanda su suka san ƙasashen Middle East, suka san yanda tsaron Middle East yake, Iran fa bata sani ba har yanzu, tunda asali ƙasar mamaya da kuma ƙasar America su ne suke tsara wa Middle East yanayin tsaron su da yanayin kyamarorin su da yanayin komun su na shige da fice. Kun ga ko ta nan za a iya cewa rayuwar 'yan Middle East gabaki ɗaya tana hannun ƙasar mamaya ne da kuma ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa wannan karan karo ne wanda za a yi ba ta kashi fiye da muke tsammani, fiye da muke tunani. Sai dai mu yi addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, sannan ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. In koma shi ne, Allah shirye su. Amma akwai aiki, akwai tashin hankali, dole sai sun yi, dole ne sai sun yi, dole ne sai sun kawar da Jamhuriyar Musulunci, sai sun yunkurin kawar da Jamhuriyar Musulunci, ko dan ƙasar mamaya ko dan muradin ƙasar America. Duk wannan kaza kaza din da wannan yawon da wannan abubuwan, ƙarshe dai dole sai an haƙura, ko ba a ganin nasarar, ko da ba a ganin nasarar, sai an jarraba, sai dai a yi ga baki ɗaya a tafi. Sai dai Ubangiji Allah ya gyara, Allah ya.
To jama'a, an ji Ali Suwaga kenan a yayin da ya kawo mana halin da ake ciki a yanzu na shirye-shiryen ci gaba da gwabza yaƙi da ake so a yi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya da kuma Amerika. Ya kuka ji maganar Ali Suwaga akan maganar yacce za a yi ya akan maganar yaƙi nan da kusan ya zama dole in ba ikon Allah ba sai an gwabza shi, da kuma yacca Saudiya ta fara dawo da hankalinta, hankalinta ya fara dawowa jikinta, take ƙoƙarin yacce za a samu Jaziratul Arab ɗin nan, yankin nan gaba ɗaya a dunƙule, a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a samu wani yarjejeniya wanda zai sa ba wacce za ta dinga yaƙar wata, kuma su ma za su haɗe kai kamar yacca Europe suka haɗe. Duk ƙasar da aka taɓa a tsakanin su, to an taɓa waccan ƙasar ce. Wanda wannan shine abin da ya kamata wa'annan Larabawan su yi tun a farko, suka kasa. Aka zo aka yi musu wayo, aka zo aka turo musu ƙasar mamaya cikinsu, take ƙoƙarin ta mamaye garuruwansu a hankali a hankali, ba don komai ba saboda ta yi wa Amerika aiki. Dama ko kamar yacce na faɗa a farko, kowa ya san cewa zuwan a kawo ƙasar mamaya Gabas ta Tsakiya, kowa ya san Amerika ce ta shirya wannan ta kawo su. 'Yan lelen Amerika ne, Amerika ce, Amerika suke wa aiki. Shi sa za ka gani ai shi shugaban ƙasar mamaya duk abin da zai yi sai da sanin Amerika yake yi, kuma Amerika su suke ba su makamai, su suke ba su duk wani tallafi ta yacce za a yi su ci gaba da yaƙar maƙotan ƙasashen da suke yankin da su ƙasar mamaya suka karɓa, suka ƙwace don su ci gaba da mamaye yankin, kada yankin Gabas ta Tsakiya ta zauna lafiya. In ba haka ba, in ta zauna lafiya kuma suka haɗe kansu, wannan arzikin da Amerika take sata a yankin su Dubai da Saudiya da waye-waye, wanda su ma kuma ƙasar mamayar da haka suke tatsa, to ba za su samu ba, ba za su samu ba. To amma 'yan uwa, meye ra'ayinku akan waɗannan abubuwan da yake faruwa? Meye ra'ayinku a wannan bayanan?
Me za ku iya ƙara a kai? Ya kuke ganin haɗewar Jaziratul Arab ɗin? Shi sa wallahi tallahi ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin tunani ta ba ta ƙi yadda ta haɗa kai da wa'an Amurka da ƙasar mamayen nan, kamar yadda Saudiya, Dubai da sauransu irin su Kuwait, su Qatar suka ba su haɗin kai. To gashi yanzu su ma Saudiya sun fara wannan tunanin ya za a haɗe kai. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmi, ya kare kafirci da kafirai, amin. A ci gaba da samuwa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa. Sai mun ji ra'ayoyinku a comment section. Assalamu alaikum.